Nabawiyyati. To, ahlul ilmi ya'lamuna anna fihi anzala Allah ta'ala. Ma'abota ilimi suna fahimta, suna sanin anna fihi, a kansa ne anzalallahu ta'ala, Allah ya saukar da wannan aya. Inna fatahna laka fathan mubina ya Rasulullah. Mun maka buɗe, mu ne muka buɗa maka buɗe bayyananne, muka baka nasara. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, domin Allah ya yafe maka kaf abun da ya gabata na laifukanka in akwai, wa ma ta'akhkhara, da wanda zai zo gaba in ya zo. Wa yutimma ni'matahu alayka, ba tsaya nan ba, ya cika ta ni'imansa a gare ka. Wa yahdiyaka, ya shiryatar da kai siratan mustaqima. Wa yansuraka Allahu, Allah ya taimake ka nasran aziza. Suratul Fatah. Na'am. Eh, fi sulhi. Can ma ya ba shi abin nan na ɗauka mu ce. Wa qad ittafaqa an-nasu ala anna fihi aw ni kofin ku wancan kenan. Faqala ba'dul muslimina, wani daga cikin musulmai yana cewa ya Rasulullahi, hadha laka, wannan naka ne, famalana. Ai in ka lura da kyau, in kana ganewa ɗan gwargwado, za ka ce inna fatahna laka fatahan mubina. Ba a tsaya nan ba, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Ya Rasulullahi, wannan ai naka ne, mu ina namu? Famalana, ta ina mu za mu shigo mu ma mu samu abin da ka samu ya Rasulullahi? Fa anzalallahu ta'ala huwa alladhi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Allah shine wannan da ya saukar da nutsuwa, as-sakina, ya halicci nutsuwa, ya saukar da nutsuwa fi qulubil mu'minina, a zukatan mummunai, suka yadda, suka gamsu, suka yi imani, suka yi da'a, liyazdadu imana, don su ƙara wani imani ma imani. To ka kuwa samun nutsuwa ai ba ƙaramin abu ne. Wa hadhihi al-aya, wannan aya nassun, ta waye gari nassi, ina yan usulu nassi, ta'arifin nassi wanda baya ɗaukan wani tawili sai shi. Ina jin shi ne ba da misali, kamar a ce maka goma, goma ba ta ɗaukan tawili, to ya kusa da goman ne, ko kuma a ƙara kaza duk goma sunan shi, a inda ya lamba ce ta taho, to shi kenan haka take. Yace hadhihi al-aya nassu fi tafdil al-munafiq, fi tafdil al-munfiqina al-muqatilina qabla al-fath ala al-munfiqina al-muqatilina ba'dahu. Wannan aya doka ne, nassi ne wajen fifita masu ciyarwa sannan su fita. Ba in ka bayar ka nemi ka zauna ba, a'a, ka ciyar. Hatta wanda ya zauna yakan yi ko uzuri ya tsare shi, yakan yi nadama. Dubi Aliyu dan Abi Talib, nadama wajen fita Tabuka. Dubi yadda wa ake da suna Uthmanu dan Affan, yadda ya nadama a wajen fitansa Badar. Aka ce ba komai, kana cikin 'yan Badar, kai bari ma a tabbatar da kana ciki, a raba da kai a gani ba.
Tunda aiki ne ya tare ka. Amma mutane yanzu mun fi son idan mutum zai je aiki to bai san ya ba da komai, ko kawo kayan aiki, ko kawo abinci a ga aiki ko. Haka suka je da suka a ba ku ci a ga aiki. A'a, ko ba ku ne ba. To in an dai umuman maza sukan ce a ba su ci a ga aiki. In an babu ba ba su ci ba kenan ba aiki. To ba musulunci ne ba, ko ba aiki ka ba ci dole ka yi aiki. A ba ku umarni ne a ga aiki, haka ake so. Malam Sani, yau dai ba bacci kake ba, amma lungun nan naka ba na san shi, zauna a wurin ba kai bacci ba yau. Amma dai sai na tashe ka lungun nan, gobe in ka je fita daga lungun nan ka huta. Sai a ba ku ci a ga aiki. A'a, a kira ku a ba ku umarni, abin da kuka yi alkawali da shi ba za a ce daga ce sam'an wa isma'u wa ati'u fi manshati wal makrahi. Ka saurari abin da zai faɗi kuma ka zartar da abin da ya saka. In ka ga dama kana ya taƙaice ma kana ƙoshe ko kana cikin yunwa. Manshat makara mun san ta ɗauki ma'anoni sama da wannan, amma wannan ma na ciki. Da abinci za ka yi, ba abinci za ka yi. Idan ana cikin aiki abinci gitto zalika fadlullahi, ci abinka. In ku babu na ɗaya cikin ka ci gaba da aiki. Haka taken musulunci yake, shi kawai a kira mu a ja mu a kai mu. Eh, tun da ba su san hanya ba. A tattara su a gangarar da su wurin da ake bukatan su, shine kawai za a ga aiki. To saboda haka nan munfiqina, sannan kuma ga fita ga faɗi ga fita. Tafdilul munfiqina al muqatilina qabla al fatahi. Nan duk abin da ke magana ma kafin fatau alal munfiqina al muqatilina ba'dahu. Kaga shi ne fa aka yi na maganan cewar mudun waɗanda suke kafin fatahu, da suka ba da dukiyarsa kafin fatahu, mudun su ɗaya ya fi ƙiman zinariya ƙiman dutsen Uhudu. Ya fi mudu guda ɗaya fi shi. Mudu ɗayansu ya fi ƙiman zinariya mai girman dutsen Uhudu. Mudu ɗayansu. Kai aka kai ƙarshe ce ko rabi, rabin mudun su bai kai abun nan ba. Ba yadda za a yi isa in ka ga na baya na zagin na gaba, to ka tabbatar da na bayan nan mutanen banza ne. Idan misali ce to ai gaskiya aka faɗe shi, to ɗan shi'a ya taɓa ce maka yan shi'a, ka taɓa ganin ɗan shi'a da ya ce ƙarya muke faɗi? To ai gaskiya ake faɗi, ya aikata abin da ya aikata ne, shi isa muke faɗi, wajibi ne wa faɗi gaskiya. Ce ɗan shi'a ma wanda yake cewa gaskiya yake faɗi, kuma wajibi ne ya tona, don haka nan shi ma abin da ke faɗi kenan, ba ka da bambanci da ɗan shi'a. In dai kana raina na gaba kana masu hasada ka zage su ka raina su, to babu shakka wannan sima ce min sima shi'a. Su suka yi kuskure, ana tunatar da su, ana ɗora su a kai. To kai yanzu misali ka ga Maliku, to me na su kan shi? A'a, ba na garin ku ba, na garin ku ba sai ɗin ku ɗaya ba. Ko na garin ku ɗin misalin ka kaddara yanzu ka ɗauko da a ce duk da kai yaro ne amma kana da ƙwaƙwalwa. Yanzu waɗanda suka tashi yanzu suna sukan izala sun yi aiki irin na izala? Ka auna aikin da aka yi izala tun bayyananta zuwa yau, da waɗanda suka ware suka ce su salafawa ne kaza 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 kaza, ka auna aikin su ya irin aikin su. To shikenan sai ka fara suka su maimakon inda suka yi daidai goyi bayansa, inda suka yi kuskure roƙi Allah ya musu gafara, haka aka ce.
Amma ba za ka ɗauke su ka ce musu jahilai, ba sai karatu ba. Lacca ma ba su iya ba, sai dai wannan a kalli haka a kawo aya, a kalli haka a kawo aya, ai wane ne. Ba irin wannan tsari da za a ɗauko topic a hallale shi, a warware shi, ai kaza ɗinsa, ai kaza ɗinsa. An yi topic an hallale, to ina na tare da ku, waye ƙaru? Saboda haka nan inda suka yi daidai ka yabe su, inda suka yi kuskure ka nemi a gyara, kar ka bar mutane a kai. Ga abin da suke nufi, ku ne ba ku fahimce su ba. Amma ba za ka ga ko da ke na ce na riga na faɗi kai yaro ne, kuma gaskiya yaro ne, amma fa akwai alama alheri tare da kai. Saboda kana fahimtar abubuwa kuma kana abin ɗin abubuwa. Ainihin za a ke janna ce kalli irin kwaɓan nan da Izala take, kalli irin shirin da Izala take. To kaga irin wannan. Gabaki ɗaya kenan ba ta wani abin arziki sai shirme. Saka daidai ne na baya su gaya mata haka? To shine ake magana. To saboda ka an kama ai gaskiya suka faɗi mene ne yan shi'a mace suke ce su ma gaskiya suke faɗi. Ɗan shi'a zai rantse maka da Allah duk abin da ya faɗi gaskiya ne. Kuma ma hanyar ce gaskiya. Qabla fatai al-munfiqin al-muqatilina ba'dahu. ولهذا ذهب جمهور العلماء، wannan yasa majoratin mallamai suka tafi ila anna sabiqina fi qawlihi ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, ya ce su ne hum ulaika alladhina anfaqu min qabli al-fath wa qatalu. Kullum kana neman su wane ne ainihin wa'inda suke fiyayyunan da ake buto su ne wa'annan. Anfaqu wa qatalu min qabli al-fath. Wa ahlu bai'ati Ridwan kulluhum minhum. Wanda suka yi mubaya ɗin nan su wajen nawa? 400 da ɗoriya. To duk suna cikin su. Wa kanu aktsaru min 1400. Wa qad dhahaba ba'dhum, sashe su sun tafi ila anna sabiqina al-awwalina. Wannan kaga wani magana ne kenan. Shine zaka lura da kaga shi ashe bacci yake hi isa dole ne abin a samu rikici da shi. Wai niyya zan yi da kai ne canza zabatu. Yawwa, kila in yi sa idan ka zama gwani a nan shi ma za a canza. Tunda akwai gwanin da in yi haka to ana iya canza littafi bai canza ba. Mun yi jama'a iri-iri. Ina Mallam Usman shi kuma sai jefa ƙawarsa ɗaya baya ɗaya gaba, ba inda zai faɗi. Haka ba zai haka ba. Gaba wannan ta tare, in ya baya wacce ta tare. Sai ya zama sa tsak ishari baccinsa. Ana tashi kalmar da ya samu a ƙarshe a dinga bala'i da shi. Saboda kanan kaga wa'incan kenan wa'inda aka yi magana su sun tafi haka. To sai na kaga na gaban nan su kuma suka kawo wata magana ba a faɗe ta ba. Kaga ita ce zaka auna maganan su da ta wa'annan. Wacce ce? Su ne wa qad dhahaba ba'dhum ila anna as-sabiqina al-awwalina hum man salla ila al-qiblatayn. Ko kaga sun saba da na baya. Wa hadha da'ifu. Wannan da'ifi ne sallah. Ai kaga don kai sallah zuwa ga ba wani abu ne ba, sallah kanka kai wa sallah. A haɗa wanda ya sallah da wanda ya infaki je aiki ba su haɗuwa. Wannan mutum sai kaga in yayi azumi, a to in kai azumi kanka kai wa ibada ce kasira. Idan ka je kai sallah ka gama, masha Allahu, Allah ya karɓa, ka yi sallah irin ta annabi, Allah shi karɓa, amma kanka kaiwa. Amma mun fi kufa mujahidu muta'addiya. Ya haƙuri tukuna sai na zo ƙarshe.
Yanzu ina kan gaba sai na je ƙarshe tukuna. Dan wa hadha da'ifu. Fa inna salata ila al-qiblati al-mansukha, sallah da aka yi zuwa ga wacce al-qibla wanda amma goge ta, laysa bi mujarradihi fadila. Tsoron kayi sallah zuwa wancan ɗakin da aka daina sallah yanzu gare shi ba wani ba daraja ba ne ba. Li'anna nuskha laysa min fi'lihim, tunda gogewa an soke kaza da kaza ake aka soke, ba su suka yi shi ba, balla ya yabe su aka yi. Alladhi yufaddilu bihi. Kun ce wannan gashi can kan kai da gwiwa. Ya aka yi? Kai ba za ka duba wani mai ɗan littafi kusa da kai ba? Gaba amma kusa da littafin yake. Bara'u da laifin bara'u. Ya maga kai masa na yara, duk wanda yi mana bacci za a yi masa na yara, sai a bashi fensir a ce dinga nuna wuri. Gobe ka ƙara. Ai santa mutumin ka yanzu daga yau in ya sake bacci ya rufe littafinsa, zai dinga nuna naka. In ba haka ba zai bari ba. Yau dai lahiya lahiya. Na'am, saboda haka nan wali annan nuskha laysa min fi'lihim alladhina yufaddiluna bihi. Wali anna tafdila bis salati, fifita da sallah ila alqiblatayn, lam yadulla alaihi dalilun shar'iyyun ma tukuna. Wani dalili na shari'a wanda ya nuna wanda ya sallah a wancan masallaci ya fi daraja da wanda ya sallah a wannan kaɗai. Kama dalla ala tafdili bis sabqi, kaman yadda aka samu fifiko ilal infaqi wal jihadi wal mubaya'ati tata shajara. Walakin fihi sabaqun alladhina fihi sabaqun, sai dai yin sallah can fihi, walakin fihi sabaqul ladina adraku dhalika ala man lam yudrikhu. Cikinsa sai dai a cikinsa akwai rigayen waɗanda suka samu wannan akan waɗanda ba su same shi ba. Wanda ya zo zamanin da aka yi ake sallah zuwa Baitul Muqaddas, yanzu kuma an daina, kuma ya yi sallah a nan, ya yi sallah a can, akwai daraja amma ba irin waccan daraja ba ta fifita. Kama annal ladina aslamu qabla an tufrada salawatu, kaman wanda suka musulunta kafin a wajabta salloli al-khams, hum sabiquna ala man ta'akhkhara islamuhum anhu. والذين أسلموا قبل أن تجعل الصلاة حاضري كافين أسنى صلى جدا أربع ركعات، هم سابقون على من تأخر إسلامهم عنه. والذين أسلموا قبل أن يؤذن في الجهاد، wanda suka musulunta kafin a yi umarnin yaƙi, au qabala an yi furada, ko kafin a wajabta yaƙi, hum sabiquna ala man aslama ba'dahu. Amma ba irin wancan ba, ba infaqi da jihadi ba. والذين أسلموا قبل أن يفرض صيام شهر رمضان هم سابقون على من أسلم بعده. والذين أسلموا قبل أن يفرض الحج هم سابقون على من تأخر عنهم. والذين أسلموا wanda suka musulunta qabla tahrimil khamri hum sabiquna ala man aslama ba'dahum. والذين أسلموا قبل تحريم الربا, wanda suka musulunta kafin haramta riba. Kazalika fa shara'i'ul islam. Bacci kake? A'a, sai da kare shi tukuna. Wasu walillah wayan kata da mutum ya ce maka yi nuna ka da yara ce daga yau. Kuma baccin yake yi. Ni na sashi ma da ido na sashi. Malam, ka bar wurin naka ne? A ai sai gobe na ce bari, ba yau ba. Me ina wurin? Wa tahrimu kanat wa shara'i'ul Islami min al-ijabi wa tahrimi kanat Tanzilu shay'an fa shay'a. Wa kullu man aslama qabla an tushra shari'a, wanda duk musulunta kafin a wajabtar da shari'a, fa huwa sabiqun ala man ta'akhkhara anhu wa lahu bidhalika fadila. Amma ba wacce ba. Fa fadilatu man aslama qabla nuskhi al-qiblati ala man aslama ba'dahu hiya min hadha al-babi, ba wancan babin ba. وليس مثل هذا مما يتميز به السابقون الأولون. Wannan mutum ya samu ana sallah raka biyu, a'a, ya samu ana yin kaza, ya samu ana sallah can, baya daga cikin abun da ke bambance marigaya ainihin na farkon nan an tabi'ina. إذ ليس بعض هذه الشرائع بأولى بجعله خيرا تسنى شفيه من بعض. ولأن القرآن والسنة قد دل على تقديم أهل الحديبية. القرآن سنة تانونا gabatar da waɗanda suka yi sulhun Hudaybiyya, wanda aka yi sulhun Hudaybiyya da su. فوجب أن تفسر هذه الآية, وأن إذا ما دول أفسر وأن آية بما يوافق سائر النصوص. Tana ganan ya kamata mu haƙura, dole sai dai gobe in an zo a ƙarasa. Ba. Ka bari ka je maganar na gaba. Ina mu dawo ka.